آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan yammacin na Lahadi. Saboda saɓani da muka samu jiya, ba mu samu gabatar da tafsirin da muke gabatarwa na Asabar Asabar ba saboda wani uzuri. To yau insha Allah za mu gabatar da shi a wannan yinin na Lahadi, wanda shi ne yini na 25 ga watan 12, watan Zulhijja, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shi ya dace da yau 24 ga watan 7, shekara ta 2022 miladiya. Don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin na Masjidin Rahman wanda yake unguwar Santilita a nan Kwatano. Idan ba manta ba, muna cikin Suratul Nisa. Wancan karo mun tsaya kan aya ta 22 a cikin wannan sura mai albarka. Yau cikin yardar Allah za mu tashi kan aya ta 23 a cikin wannan sura ta ainihin Suratul Nisa. Muna fatar Allah ya mana jagoranci cikin abin da za mu faɗa, mu dace da daidai, ya ba mu ikon aiki da umarnin da za mu haɗu da shi, da kuma nisantar hane-hane, da kuma ainihin samun daidai cikin ayyukanmu na addini. Inda za mu tashi shine faɗar Allah ta'ala: "Hurrimat alaikum ummahatukum." Ila. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala a nan yana bayyana muna matan da suke haramun mu aure su, mu musulmi da muka yarda da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. A nan saboda haka wannan aya ta ƙunshi mata, nau'in mata guda 13, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ma musulmi aurensu. Ubangiji ta'ala ya fara da cewa: "Hurrimat alaikum ummahatukum." Ya ce an haramta muku, hurrimat alaikum, ku al'ummar musulmi maza, an haramta muku Ummahatukum, auren uwayenku waɗanda suka haife ku. Saboda haka da aka ce hurrimat, wani ya zama bina'un ala sigatil majhul, an gina magana akan rashin bayyana waye yin magana. Aka ce an haramta muku, to waye mai haramtawa? Saboda haka malamai suka ce ba ambaci mai haramta ba saboda sanin ai Allah ne mai haramta komai ko. Saboda haka ma'ana Allah ya haramta muku, shi kuma abun aka ce haramun, ma'ana an hana ku, an haramta muku shine an hana ku, an hana ku auren uwayenku mata. Ma'ana kai musulmi an hana ka ka auri mahaifiyarka. Saboda me yasa addini ya yi hani akan wannan? Da addini bai hana ba, ana iya samun wani ɗan ta'adda, ɗan takifi wanda zai iya ya auri ma'aifiyarsa. In aka ce saboda me, ce to ina ayar da ta hana? Ai ba inda aka hana ko. To saboda haka shi yasa Ubangiji ta'ala shi ya san ɗan adam, shi ya halicci ɗan adam, ya san halin ɗan adam. Saboda haka sai Allah ta'ala ce na hana ku, na hana ku ku auri uwayenku waɗanda suka haife ku, ummahatukum. Saboda haka ummahatu ya zama jam'u ummi, jami'i ne na uwa. Uwa guda ɗaya sai a ce mata ummu, al'ummu, amma masu yawa sai a ce ummahat. Idan kasance jam'i ne na ainihin al'aqil, cikin jam'i na al'aqil ana kiran uwa ko uwaye, jam'i na uwaye ana kiransu da ummahat. Ga abin da yake, abin da ya shafi aqil, aqil ana nufin mutum. Amma aka komo cikin abin da ya shafi ghayr aqil, wa fi jam'i ghayr aqil, a cikin jam'i na abin da ba mai hankali ba, kamar abin da ya shafi dabbobi, ba a kiran jam'i na uwayen dabbobi da cewa ummahat, sai da a ce ummat ko ammat. Saboda haka bi tahzibil ha, wannan ha'un sai a shafe shi, ba za a ce ummahat ba idan abin da ya shafi jami'i ne na uwayen dabbobi. Saboda haka kama a ce hazihi shiyahu, hazihi shiyahu ummati hazihi al-atfal, a ce wa'annan dabbobin, wa'annan awakin su ne uwaye ga wa'ancan ainihin 'ya'yan awaki. Saboda haka ba za a kira su da ummaha ba, za a sa musu ha ba, sai a shafe ha wurin, sai a bar shi ummati. Amma cikin jami'i na al'aqil sai a ce ummahati. Idan mutum ne, yan adam ne, mutane, to uwaye, jami'i na uwaye sai a kira su da ummahati. Shi yasa Allah ta'ala ce ummahatukum, uwayen ku mata. To saboda haka ya shiga cikin ainihin uwayen ku mata, ana nufin akwai abin da ake kiransa usulul a duniya, usulul ad-duniya, da akwai abin da ake kiransa usulul a'la. Saboda haka nan an yi magana ne akan usulul ainihin adam, uwayenku waɗanda su ne suka ainihin aihe ku. Saboda haka ya shiga ciki kuma da ainihin kakanninku, uwar uwa ita ma ta shiga ciki, kakarka. Haka ma da ainihin kaka ta wajen uba, uwar uba, ita ma ta shiga ciki. Kamar yadda yake haramun ka auri ma'aifiyarka, haka yake haramun ka auri ainihin ma'aifiyar ma'aifiyarka, shine kakarka ta wajen uwa. Haka ma kaka ta wajen uba, duk sun shiga cikin wannan ma'ana. Saboda haka Ubangiji ta'ala ce, sannan kuma wa banatukum, mun samu jinsi na biyu ko mu ce nau'i na biyu. Na farko an ce Allah ta'ala ce ya hana mu, ya hana ku musulmi mutum ya auri ma'aifiyarsa. Muka ce da kaka ta wajen uwa da kaka ta wajen uba har izuwa ila masha Allah, wannan duk haramun ne auren su gare ka kai musulmi. Sai Allah ce to wa banatukum, da kuma ƴaƴanku ainihin mata, ƴaƴanku mata. Saboda haka ya shiga cikin 'Ya'yanku mata, 'ya'yan 'ya'yanku mata da 'ya'yan 'ya'yanku maza. 'Yarka mace haramun ne gare ka ka aure ta. Allah ce na haramta maka, na hana ka ka aure 'yarka. To ya shiga cikin ma'anar 'yar ya da kuma 'yar ɗanka, ɗanka in ya auri ya haifi 'ya ta shiga cikin wannan ma'ana. Ma'ana shine jikan ya ko wadda ɗanka namiji ya haifa, da kuma ainihin jikan ya wadda ƴarka mace ta haifa, ta shiga cikin wannan ma'ana. A hana ka auren ƴarka da ƴar ɗanka da ƴar ƴarka, wanda duk sun shiga cikin wannan ma'ana. Saboda haka Ubangiji ta'ala ce wa akhawatukum, mun samu guda uku kenan ko, wa akhawatukum wa'in su ne na uku, da kuma ainihin ƴan uwanku mata. Yar uwarka mace, akwai yar uwa wacce ke shaƙiƙiya, akwai yar uwa take li'abiya, akwai yar uwa take li'ummiya, wannan duk Allah ya hana ainihin ka aure su kai musulmi. Aka ce yar uwarka shaƙiƙiya, yar uwarka, yarka ko ƙanwarka, ƙanwarka ko yarka wadda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, yar uwarka kenan shaƙiƙiyarka wadda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, shine shaƙiƙiya da larabci. Haramun ne ka aure wannan. Allah ce na hana ka auren yar uwarka wadda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ƙanwarka ko yarka. To haka ma yar uwarka li abiya wadda kuka haɗa uba da kai da ita kuna ɗiyan kiyoshi, da babanka da babarka, ko a ce mamarka da mamarta sun yi zaman kishi. Sauraka wannan ta zama kun haɗa uba amma uwa kowa da tashi. Ita ce li'abiya wadda kuka haɗu wajen uba, ubanku ɗaya amma uwa kowa da tashi, ita ma ta shiga cikin ukhti. Ukht. Saboda haka akhawatu ya zama jam'u ukhtin. Yar uwa guda ɗaya kira ta al-ukht, mai yawa masu yawa kuma sai ce akhawat. Saboda haka yar uwarka wadda kuka haɗa uba, uwa ɗaya uba ɗaya, shaƙiƙiyarka. Yar uwarka wadda kuka haɗa uba, uwa kowa da tashi, li'abiyarka, da yar uwarka li'ummi wadda kuka haɗa uwa, uba kowa da nashi. Saboda haka mai yiwa mamaku ta yi aure can farko, sai ta rabu da mijinta na farko, ta zo ta sake auren miji na biyu. Saboda haka da wancan miji na farko ta samu ƴa mace da shi, yanzu sai ta zo kuma ta auri babanku. Daga baya ko kuma aka aihe ku maza. Yanzu kaga to kenan kai wannan ta zama yar uwarka wacce ke ta wajen uwa. Ba ku haɗa uba da ita ba, amma kun haɗa uwa da ita. Wannan ita ce uwa lummiya. Haka ita ma Allah ya haramta aure tsakanin ku da ita kai musulmi. Sannan Ubangiji ta'ala ce wa ammatukum, da ammominku. Menene ake nufi da amma? Ammar ka kai namiji ita ce wadda ake kiranta da Hausa gwaggwanka. Gwaggwanka wadda take ƙanuwar babanka ko yar babanka. Allah ta'ala ce haramun ne ka auri ma'ana gwaggwanka, ƙaunar babanka ko yar babanka, ita ce amma. Saboda haka Ubangiji ta'ala ce wa khalatukum, da kuma ainihin wadda ake kiranta ainihin hawai ɗinka, shine ma'ana ƙanuwar mamakka ko kuma yar mamakka, shine khala. Wannan ta ɓangaren uwa kenan, ta ɓangaren uwa. Saboda haka ƙanuwar mamakka, yar babarka, Allah ta'ala ce na hana ka aure ta. Yabi kila wani ya tunanin cewa ai wa'annan ko ba a hana ba mutum ba zai aure su ba. Ya za a yi mutum ya auri ma'aifiyarsa, ko ya za a yi mutum ya auri ‘yarsa, ko ya za a yi mutum ya auri ‘yar uwarsa, ƙanuwarsa ko yarsa, ko ya za a yi mutum ya auri ƙanuwar babansa ko yar babansa, ko ya za a yi mutum ya auri ƙanuwar uwarsa ko yar uwarsa. To Allah ta'ala shi ya halicce ka kuma shi ya fi ka sanin menene mai aukuwa. Da Allah bai yi wannan hani ba, da za a samu waɗanda za su yi ƙarfin hali, waɗanda za su yi ƙarfin hali su aikata wannan. A yi magana su ce to ai Allah bai hana ba, to Allah ya hana. Ubangiji ta'ala ce wa banatul akhi, da ‘yar ɗan uwanka, haramun ne ka auri ‘yar ɗan uwanka, shine ƙananka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko yayanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda yake da abinka kun haɗa uba, uwa kowa da tashi, ko wanda yake da umminka uwar ku ɗaya uba kowa da nashi. To wannan ɗan uwan naka da ya kasance ɗan uwanka ko ta wani ɓangare daga cikin ɓangaren nan guda uku, ko Ko umminka, to ‘yarsa haramun ne gare ka ka aure shi. Saboda haka, amma fa a kiyaye, sai ɗan uwanka wanda kuke shaƙiƙi da shi ko li'abbi da shi ko li'ummi da shi. Amma duk wani nau'in ɗan uwa wanda za a ce wannan ɗan uwanka ne, to ba laifi ba ne ka auri ‘yarsa. In ka so ka ga dama, ɗan uwanka ne ta wajen ubanni, da babanka da babansa wa da ƙani ne, ko da mamanka da mamansa ya da ƙauna ce. Saboda haka wannan ɗan uwa kana iya ka auri ‘yarsa, babu laifi komai a musulunci, in dai kai ka yadda, ita ma ta yadda. Saboda haka da babanka da babansa uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda haka wannan ɗan uwanka ne, ya yiwu a kira sa ƙaninka in ka fi shi shekaru, ko a kira sa yayanka in ya fi ka shekaru. To wannan ya halatta ka ga ‘yarsa ka aure, tunda ba ku haɗu wajen uba ba, ba ku haɗu wajen uwa ba, shi ba shaƙiƙinka ba ne, ba li'abinka ba ne, ba li'umminka ba ne, ɗan uwa ne wanda ubanka da ubansa su ne suka haɗu. Wannan babu laifi ka aure ‘yarsa. A ce wannan ƙanin babanka ne, ɗansa da kai, ai ka san ɗan uwanka ne, ko ka kira shi wannan ƙanina ne, wannan ɗana ne, wannan ƙanina ne, wannan wana ne. To babu laifi ‘yarsa, yanzu kaga ‘yan nan tasa baba kake gare ta ko? In ku haɗu da ita sai ta ce baba ina wuni. Da maraice ko da safe ta ce ma baba ina kwana. To babu laifi, baba sai ya aure wannan ‘yar tasa, bai da komai. Amma ɗan uwan nan naka wanda kun haɗa uba ko kun haɗa uwa ɗaya uba ɗaya ko kun haɗa uwa da shi, shine babu aure, haramun ne ka aure ‘yarsa. Wa in nazalanna, ko sun yi ƙasa, ‘yarsa, ‘yar ‘yarsa, jikanyarsa, jika jikanyarsa, duk babu aure tsakaninka da ita, haramun ne. Amma wannan ɗan ɗan uwanka ya halatta ka aure ‘yarsa. Kada mu manta, kamar yadda Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya aure Fatima radiyallahu anha. Ai kaga Ali bin Abi Talib dan uwa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da baban Ali bin Abi Talib da baban Annabi sallallahu alaihi wasallam wa da ƙani ne, wa da ƙani ne. Saboda haka Fatima tana zaman ya ga Aliyu, Ali yana zaman babanta saboda dan uwa ƙanin babanta ne. Aliyu ƙanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ta wajen ubanni, amma ai ba uwarsu ɗaya ba ubansu ɗaya ba, ba su haɗa uwa ba su haɗa uba ba, babanninsu ne suka haɗu can. Saboda haka ai kaga ya halatta Ali kuma ya auri wannan Fatima, tana matsayin iya gare shi. To ina fata kuna ganewa. To haka ma waccan da muka ce yar babanka, ita ma khala ɗinka, yar babanka ko ƙanin babanka. Saboda haka yar babanka ko ƙanin babanka, yarta ai kaga yar uwarka ce, ko ka ce ƙaunarka ko ka ce yayarka. Ita ma babu laifi kana iya auren ɗiyarta, ita ce da kanta ba za ka aura ba. Amma reshenta abin da ya fito. Wa banatul akhi, muka ce yar ɗan uwanka wanda shaƙiƙinka ne ko li'abinka ko li'umminka. A kiyaye ɗan uwan da muke faɗi ba, ba kowane ɗan uwa ne ake cewa baka auren yarsa ba, sai wanda ya zama shaƙiƙinka ko li'abinka ko li'umminka. Wa banatul ukhti, da yar ƴar uwarka, yar uwarka wadda take uwarku ɗai ubanku ɗai, yarta haramun ne ka aure ta. Ko uwarku ɗai ko ubanku ɗai, uwa kowa da tashi, ko uwarku ɗai uba kowa da nashi. Yarta haramun ne ka aure ta, wa in nazalanna, ko sun tafi ƙasa, yar yarta, yar yar yarta a tafi, haramun ne ka aure ta. Saboda haka amma ƴar uwa wadda take ba haka ba, kamar misali da muka yi ta wajen namiji, to haka shi ma ta wajen mace ba. Wannan ƴar wan babanka ce, kaga ƴarta, shine misalin da muka yi ko, to shi ya halatta. Wa ummahatu, yanzu mun ambaci nau'in mata guda bakwai in kun kiyaye, wanda Allah haramta auren su gare mu. Mun ambaci guda bakwai daga cikin 13, saura guda shida. Muka ce ummahatu, ku kidaya, uwa ɗaya, wa banatukum, da kuma ‘ya'yanku, ‘yarka biyu kenan, wa akhawatukum, da ‘yar uwarka, wa khalatukum, da gwaggwarka, an gane ko? Wa ammatukum shine gwaggo, wa khalatukum, da ainihin hawai ɗinka, guda biyar kenan. Wa banatul ukhti, wa banatul akhi, da ‘yar ɗan uwanka, shida, wa banatul ukhti, da ‘yar uwarka mace, bakwai kenan. To saboda haka wa'annan da muka ambace, muka ce babu aure gare su, to haka abin yake. Su wajen ɓangaren uwa muka ce da kaka da sauran sun shiga. Ɓangaren ‘yar yakka muka ce da ‘yar ɗanka ita ma ta shiga, da kuma Ya kamace da jikokinsu an kasa. Yanzu kuma za a ambaci saura wanda su ne malamai suke kiransu da ainihin sab'u muharramat min an-nasab, mata guda bakwai waɗanda suke haramun ne ka aure su, waɗanda suke nasaba na ɓangaren ainihi uwa ko uba. An gane ko? Yanzu Allah subhanahu wata'ala sai kuma ya ce, wa ummahatukum allati arda'nakum, musulmi da kuma uwayen nan naku na shayarwa waɗanda suka shayar da ku. Akwai uwa ta shayarwa wanda za a ɗauke ka kana ƙarami a bashe ka gare ta ta shayar da kai, kamar yadda muka ce da Larabawa suna yi, mutum ya ɗauki ɗansa ya ba da shi ƙauye a shayar da shi. Ka haifi yaro sai ka ba da shi ƙauye a je a shayar da shi, sai ya girma ya wuce shekara 3 ko makamancin wannan sannan a dawo da shi hannunka. To wannan matar da aka kai ka wajenta ta shayar da kai, ta shayar da kai, to ta zama uwarka, duk da ba ita ta tsuguna ta haife ka ba, wadda ta haife ka daban, amma ita kuma ita ce ta shayar da kai haka girma, to ita ma wannan mata haramun ne gare ka, uwa ce gare ka amma ta shayarwa. Amma wannan shan nono malamai suka ce sai ya zama ka sha nonon ta sau biyar, aƙalla sau biyar. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi yana cewa la tahrumu massatu aw massatani, shan nono ɗaya ko sha biyu ba zai haramta wannan matar da ka sha nonon ta ba, ba zai haramta maka ita ba da abin da zai biyo baya. Saboda haka sauran malamai suka ce to sai ya zama salasa masati, sai ya zama sha uku kenan ko? To amma kuma akwai hadisin da ya ce sai ya zama sha biyar. To akan 15 ɗin za mu tsaya. Kuma sannan 15 ɗin ya zanto ka sha su ne baya kafin ka kammala shekara 2. In ka riga ka shekara 2 ne, bayan shekarar ka 2 a duniya sannan ka sha nonon wata mata, wannan hukunci bai hau ba. Amma kafin shekara 2, ko da a ce abin da ke da sauran shekara 2 kaɗan ne ka sha nononta, to shi kenan hukuncin bai tabbata ba. Malamai suna cewa kamar alal misali a ce ranar Asabar jiya, Asabar ka sha nonon ta sau uku, ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da maraice, ran Lahadi kamar yau sai kuma ka sha nonon ta da safe irin ƙarfe 9, ya zama sha nawa? Sha huɗu. Saboda haka sha na biyar ɗin ka yi shi, sai ka yi shi ainihin bayan sallar azhar ba da zawali, yanzu ya zama 15. Sai kasance kuma shekarar ka 2 ta kammala inda zawali ko waqtin zawali, lokacin da azhar ta shiga daidai ka cika shekara 2 a duniya. Sannan kuma bayan azhar ka yi wannan sha na biyar, suka ce to wannan hukunci bai shafe ka ba. Dan na biyar ɗin bai kammala ba qabla al-hawlaini, ya kammala ne ba'da al-hawlaini. Saboda haka kai yanzu wannan mata bata haramta gare ka ba. Saboda haka sai ka sha nonon mace sha biyar, ka sha sau biyar, kuma lokacin da ka sha su sau biyar baka cika shekara 2 a duniya ba. To wannan mata ta zama uwarka. Ita ma haramun ne gare ka ka aure ta, duk da ba ita ta tsuguna ta haife ka ba, ta zama uwarka ta shayarwa. Shine cewa ummahatukum allati, da uwayen nan naku wa'annan arda'anakum, da suka shayar da ku. Mun faɗi hukuncin shan wanda yake iya haramta maka ita da abin da zai biyo baya. To bayan wannan matar, sannan kuma wa akhawatukum min ar-rada'ati, da ƴan uwanku na shayarwa, ƴan uwan da wannan matar ta shayar, ƴan uwan nan su ma za su ɗauro su zama shaƙiƙai gare ka, za ta ɗauro su zama lu'abbai gare ka, za ta ɗauro su zama ainihin li'abbai gare ka, za ta ɗauro su zama lu'ummai gare ka. Yadda za su zama lu'abbai gare ka, wannan matar mijinta lokacin da ta shayar da kai, wannan mijin nata in yana da 'ya'ya, yana da 'ya'ya da ita, to saboda haka wannan 'ya'yan nata da wannan mijin nata, 'ya'yan nan sun zama shaƙiƙai gare ka, saboda ka sha nonon wannan mijin ga wannan matar. Saboda haka 'ya'yan wannan mijin da wannan matar sun zama shaƙiƙanka, 'yan uwanka shaƙiƙai kenan, 'yan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, shari'a ta aje musu haka. To sai kasance kuma yana da wata mata banda wannan da ta shayar da, wadda ta shayar da kai tana da kishiya, ita ma tana da ɗa da wannan mijin. To wa'annan 'ya'yan su kuma sun zama 'yan uwanka da abai, 'yan uwa da kuka haɗa uba ɗaya, saboda ka sha nonon wannan namijin. Ma'ana nonon matar da ka sha, sai a kaddara ka sha nonon wannan namijin, ka sha labanu. Saboda haka wannan ɗan nasa da yake da kishi wannan mata ya zama li'abbinka. To ina ne za su zama lu'umminka? Ya kasance wannan matar Yi wani aure ta fito kafin ta auri wannan mutum. Wancan mijin da ta baro, muƙaddara wancan mijin da ta baro, ta baro wanda ake kiransa Mudi. Mudi da ta auro mijinta na farko ta samu ƴa da shi. Ta samu ƴa da shi. Saboda haka sannan ta zo ta auri Makau. Wannan Makau da ta aura na biyu, shi Makau ta samu ɗa da shi kuma. To saboda haka ɗan da ta samu da Makau, wannan ɗa kai da ka sha nono wajenta, to ɗanta da Makau ya zama shaƙiƙinka, ɗan uwanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya, shari'a ta tabbatar da haka. Amma ɗan da ta samo da wancan Mudi na farko, to wannan ɗan da aka samu da Mudi yanzu kai ya zama lu'umminka, kun haɗa uwa da shi. Ya zama ɗan uwanka lu'ummi. Saboda kaga ashe shayarwa tana ɗaurowa ya zanto wannan ɗan uwan naka na shayarwa ya zama shaƙiƙinka ko ya zama li'abinka ko ya zama lu'umminka. To wa'annan duka, wannan ‘yar mace da ta zama ‘yar uwarka ta wannan ɓangare, shaƙiƙiyarka ko li'abinka ko lu'umminka, babu aure tsakaninku. Amma kaga in kana da wani yaya can gida wanda shi bai sha nonon wannan matar ba, wannan matar bata haramta gare shi ba, shi yana iya aurenta. Kuma duk 'ya'yan nan nata da suka haramta gare ka, shi yana iya aurenta saboda bai sha nonon wannan matar ba. Kai ne suke 'yan uwanka, amma shi ba 'yan uwansa ba ne. Saboda ka auren su bai haramta gare ka. To saboda haka Ubangiji ta'ala ce wa ummahatu nisa'ikum, sannan kuma ga matan da suke haramta gare ku, ku maza musulmi ku aura, ummahatu nisa'ikum, surukunanku, surukunanku, ko a ce sarakunanku, duk Hausa ce. Ma'ana uwar ma'aifiyar matarka, ita ma haramun ne ka aure ta har abada. Shine ummahatu nisa'ikum, ma uwayen matanku, surukarka ta uwar ainihin uwar matarka, babu aure tsakaninku. Amma su akwai sharaɗi na cewa inda sarakuwa za ta haramta gare ka shine cewa ita sarakuwa tana haramta gare ka da zarar an ɗaura maka aure da ɗiyarta. In yanzu aka ce Fatiha, an sha auren wane da wance, to shi kenan kafin a tare da wance da maraice kawai sai aka ji cewa ango ya ce ni ba ni so. Saboda haka ana batun kawo amarya sai ango ce ba shi. Ya rubuta takarda ba da ya ce a kai gidan amarya. Aka kai ma amarya takarda, gashi miji ya ce ya sake ta. Saki biyu ko uku ma gaba ɗaya, ta fashe da kuka. To saboda haka duk da haka cewa uwan nan tata ta haramta gare ka, ba dai an ɗaura aure ba an sha Fatiha, to ta haramta gare ka. An gani ko? An gane ko? Amma inda uwa ce aka ɗaura maka aure da ita, an ɗaura maka aure da uwa, shikenan kafin a tare, kafin yamma sai aka ce ka fasa. Aka kai ma uwa takarda aka ce angonki ya ce ya sake ki. A'a, ya sake ni, to shikenan. Ana cikin haka sai ga wata yarinya ta wuce, sai wannan yarinya kuma ina son ta in zan same ta fa. Sai aka ce ai matar wancan, yar waccan mata ce da ka saka. Shikenan sai aka faɗa ma uwa, ta ce to ai babu komai, aure ne. Ita kuma iyar ta ce to ina yin abina. To shikenan ai ya halatta. Ba dai bata tare ba. Ita uwa in ka aure ta ba ku tare da ita ba, ka sake ta, to kana auren ɗiyarta. Amma ita ɗiya da an ɗaura maka aure da ita, shikenan ka tare baka tare ba, lokacin ka sake ta, uwar ta haramta gare ka har abada. Kun gane bambancin da ke ciki ko? To shine ce wa ummahatukum wa ummahatu nisaikum, da uwayen matanku, surukananku mata, waɗanda suke su ne suka haifi ainihin matanku. Amma ainihin ita yar uwa fa, yar uwar in ka riga ka saki yar ba ku tare da yar, in ka ga yar uwar ka ce kana so ta yadda, ba sai ka aure ta ba. Ita ma'aifiyarta aka cewa. Amma yar uwar ko ƙaunar uwar, in dai baka tare da yar, ka sake ta ko ta mutu, ƙaunar uwar ta yadda ko yar uwar ta yadda, shikenan sai ka aure ta. Shari'a ba ta hana ba. Ummahatu nisaikum aka ce. Saboda haka uwayen wannan 'ya'yan. Wadda ba uwa ba, ba a kiranta uwa, ko ba haka ba? Ƙaunar uwa ba a kiranta ummu, sai dai a kira ta khala, khalatu. Ba a kiranta ummu sai dai khalatu. Saboda haka khala take nan kana iya ka aure ta in ba ka tare da ita. Ta rasu ko ka sake ta, kana iya ka auren khalata ta, ƙaunar uwarta ko uwarta in ta yadda. Saboda haka Ubangiji ta'ala ce wa raba'ikumul lati fi hujurikum, da kuma ainihin agololinku da suke cikin renonku. Ka auro mace ta zo da ya, tana da ya da wancan mijinta na farko. Saboda ka zawara ce ka aure ta, ta yi aure wani wuri ta hito, kai ko ka aure ta, sai ta zo da ya. To wannan yar da ta zo da ita, Wadda take cikin renonka, ita ma aka ce babu aure tsakaninka da ita. Allah ce allati fi hujurikum, wanda suke cikin renonku, wanda suke cikin ku ne kuke renonsu. Saboda ka ƙarin bayani, ko da ba ta cikin renonka, yar matar da ka aura, ka riga ka aure ta ne, ka tare da ita ko, to yar da take da ita, ko da ba kai ke renonta ba, tana can wajen mijinta na farko, to babu aure tsakaninku. Amma in kaga Qur'ani ce allati fi hujurikum, wanda suke cikin renonku, wanda suke cikin ainihin kulawarku. To hatta wadda ba ta cikin renonka, tana can wani gida, ba kai kake renonta ba, to babu aure tsakaninku da ita. Uwan na mutuwa, a ce akwai yarta can ba kai ka rene ta ba, tana gidan ubanta na farko har ta girma ta balaga, ka ce za ka aure ta, yana haramun ne, tunda ka riga ai mun faɗa tun farko, in ka riga ka tare da uwa shikenan, babu za ka aure yarta. Amma inda kafin ka tare da ita ka rabu da ita, kana ka aure yarta in ta yarda. Ubangiji ta'ala ce haka ne ko? Wa raba'ikum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Kaga Allah ce matan da kuka tare da su, ashe in ba ku tare da su ba kuna iya auren ƴaƴansu. Allati dakhaltum bihinna, wanda kuka tare da su, kuka shiga daki da su, kuka ainihin kusance su. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, amma idan ba ku shiga daki da iyayen ba, shine ba ku ainihin kusance su ba. Saboda haka malai ke cewa ko ka shiga daki da ita, in dai baka kusance ta ba, ka sake ta, to a shari'a kana iya auren yarta. Kana iya auren yarta in iya ta yadda ko? Saboda haka Ubangiji ta'ala ce allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Wa halailu abna'ikum, da halaliyar ƴaƴanku na tsatso, halaliyan ƴaƴanku na tsatso. Menene halalin ɗanka? Mace wadda take halal ga ɗanka, matarsa. Duk wani ɗa namiji mace ba ta zama halal gare sai matarsa ko? Sai Allah ce to da halalin ƴaƴanku, da matan da suke halalin ƴaƴanku, mace da take halalin ɗanka matarsa kenan, ba matarsa bace ba ta zama halalinsa. Kaji siyaki na Qur'ani ko? Yace halalin ƴaƴanku, ma'ana surkarka matar ɗanka, Allah ce ita ma haramun ne gare ka. Ita ma tana da wancan hukunci na ƴa, kamar yadda hukunci ya zo wajen ɗa shi ma. Da zarar aka ce wannan matar, wannan yarinya an ɗaura aurenta da wane, wanan nan ɗanka, aka fati aka shafa aka tashi. Kafin maraice a tare da amarya, kawai sai shi ce bai so. Ya rubuta takarda saki uku ya aika, aka ce a kai mata, aka sa takarda hannun amarya, ta fashe da kuka, aure ya lalace tun daga nan. To babu damar da kai uba zaka kewaya ka ce to ai tun da bai tare da ita ba ya sake ta, ni kuma na ganta ina so, zan iya aure abita. Allah ya haramta. Saboda haka Allah ya haramta wa halailu abnaikum, da halalin ƴaƴanku, shine surukan ko ainihin matan ƴaƴanku maza. Allah ce haramun ne ku aure su. Sai ce allazina min aslabikum, ƴaƴan nan wanda suke na tsatson ku ko, wa'anda ku ne kuka haife su. Ashe kaga da wannan za mu lura, dan ainihin abin da ya shafi dan dan uwanka, kana ka aure matarsa ko? Da Allah ce allazi abnaikum allazina min aslabikum, wa'anda suke ƴaƴanku na tsatson ku, na tsatson ku wanda ku kuka haife su. Ashe kaga ƙananka, ɗan ƙananka ko ɗan yayanka, in ya saki mata, kana ka aure ta ko? Saboda ba ɗan tsatsonka ba ne, ba ɗan tsatsonka ba. Allah ce allazina min aslabikum, wayannan da suke na tsatsonku. Amma Hausa suna wata magana wadda take magana tana dacewa wani lokaci da shari'a ko? Hausa na cewa ana barin halal dan kunya, ko ba haka ba? To wannan ana bari ne dan kunya kuma dan gudun lalacewar zumunci, ko ba haka ba? A shari'a gashi halal ne, kananka, ko ba haka ba, ɗansa in ya saki mata kana aure, dan wannan ɗan bai zama min aslabikum, bai zama na tsatson ku ba. Amma kuma kana ganin, za ka ganin za a yi wannan auren a zauna lahiya? To kaga za a bar shi saboda gudun lalacewar zumunci ko? Da kuma saboda kunya. Dan ka aure matar ainihin ɗan ƙananka ko ɗan wanka, hatta tsakaninka da wannan ƙanan naka ko tsakaninka da wannan yayan naka zumunci zai lalace. Ku ce wane ɗana, ɗana ai ɗan shi ne, ya saki mata kuma ya aure ta. Kaga irin wannan ana barin su ko? Ana barin halal dan kunya. Ubangiji ta'ala ce, ina ne muke? Wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafa. Ubangiji ta'ala ce haka haramun ne ku haɗa tsakanin ƴan uwa biyu ƙarƙashin igiyar aurenku. Haramun ne kana auren ya ka auri ƙanuwa. A ce duka gaba ɗaya ga su kana auren su lokaci guda. Yau kai ne mijin wance, kai ne mijin wance. To haramun ne. Ba haɗa su ta wajen ainihin aure. Ko da ta wajen mallaka ce, Wajen aure, kana aure da ainihin ya, bai haramta, bai halatta gare ka aure ƙauna. Kana aure da ƙauna, bai halatta gare ka aure ya. Saboda haka sai dai in ka saki ainihin ƙauna, ya ta yadda kana iya aurenta. Ka saki ya, ƙauna ta yadda kana iya aurenta. Ko kana aure da ainihin ya sai ta rasu, shikenan kana iya auren ƙaunarka. Amma ka haɗa su su yi kishi lokaci guda shine Allah ce haramun ne. Ka haɗa ‘yan uwa biyu su kishi a lokaci guda haramun ne, ko da ba gari guda za ka aje su ba, ko da ba unguwa guda za ka aje su ba, ko da wannan tana wata unguwa, wannan tana wata unguwa, wannan tana wannan ƙasa, wannan tana wata ƙasa, wannan tana wani gari, wannan tana wani gari. Saboda haka haramun ne ka aje su su zamto matanka a lokaci guda. Sai dai in ɗaya ta rasu kana iya auren ɗaya, ko in ka rabu da ɗaya in ta yarda kana auren ɗaya. Shi ma kaga ai abu ne mai wahala ko ka saki ainihin ya kuma ƙauna ta yadda ka aure ta tana da rai. Dama dama in rasuwa ta yi ta san addini cewa ya ta rasu, babu laifi tana ainihin auren mijin ainihin yayarta, ko ba haka ba? Musamman a ya zanto akwai 'ya'ya, ta ce to ai me zai hana in aure ta dan zo kula da 'ya'yan ainihin yayata, maimakon wata ta zo ba za ta yi musu reno na ƙwarai ba, za ta kula da su ba. Allah ta'ala ce to ba haɗa 'yan uwa biyu kishi a lokaci guda. Allah ta'ala ce illa ma qad salaf, sai dai abin da kuka yi ya wuce lokacin jahiliya. A lokacin jahiliya kana aure da ya da ƙauna. Yanzu bayan ka zo ka karɓi musulunci sai ka ji cewa ai ba auren ya da ƙauna waje guda. Lokacin jahiliya kana aure da ƙauna ka koyarka, duk abin da muka faɗa. Bayan ka karɓi musulunci sai ka ji cewa haramun ne, to yanzu sai ka saki wannan. Allah ce to baka da wannan laifin illa ma qad salaf, sai dai abin da kai a lokacin jahilci ko lokacin da ilimin hani bai zo maka ba. Inna Allah kana ghafurur rahima. Ubangiji bai gushe ba, kana bai gushe ba, ko yaushe Allah gafuran mai gafara ne ga dukkan wanda ya tuba ya cika sharadin tuba, rahiman mai jin kai ne ga ainihin bayinsa, ta yadda zai gafarta musu, ta yadda zai dora su akan.